A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Lalle an zo wurin. Ke yanzu ni kike daka matsawa?
Malam Kabiru, za ka bani ko ba za ka bani ba na sani?
Idan kuna son mutunci, ku dinga sa kaya na mutunci. Amma wannan kaya da kuna sawa ba za siya muku mutunci ba.
Ina da akalla fasfot guda huɗu na ƙasashe daban-daban wanda ni da zumman ni ɗan ƙasar ne da aka yi min su, kuma kowane yana amfani.
Sun bincike ko ina a gidan nan, kuma da ƙarshe sun tafi ma da wasu documents ɗinka.
What?
Daɗin Kowa.
Billahi wallazi ba za ta taɓa yiwuwa ba Allah. A zo ta yi shafi shekara da shekaru ina fama taskanta kuɗi na zan tafi aikin haji, a zo dare ɗaya zo a kwashe. Alƙur'an ba za ta yi ba. Alƙur'an ba za ta yi ba. Ladungo.
Amala.
Ba cuta ba ko mutuwa zaki. Alƙur'an za fito min da kuɗi na. Wallahi ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ina ina Allah ya fito min da kuɗi.
Ka san dai ba za mu ɗauka maka kuɗi ba. Kuma tun da na fara cutar nan akan gadon da nake a kwance, ban ji motsin wani ya shiga ɗakin nan ba, malam.
To idan baki ɗauka ba, aljanu ne za su shigo su ɗauki kuɗin? Eh? Ko kuma su kuɗi na za su je su ɓata su da kansu? Wallahi ba za ta yi ba. Ina.
Kana nufin cewa ni na ɗauka maka kuɗi, malam? Ni na ɗauka maka kuɗi?
To idan ba ke bace waye? Ye, amma dai ai daga ni sai ke cikin ɗakin ko? Ye? Za ki zo ki ne muke gama wannan bakan magana? Ye?
Inna, ai a hankali kada ki faɗi.
Salamu alaikum.
Wallahi ba cuta ba ko mutuwa za ki ta fito min da kuɗi na. Eh, babu za a zo Allah.
Sista Yabo.
Eh?
Lafiya?
Lafiya mana. Wani irin besi ne kina yi haka? Besi ba zuciya. Ah, dubi yadda kin kwanta kina san besi abin si, amma mu muna sakiyar gida muna fama da aiki. Ina laifi ma ki yi mini wanke-wanke a bisara.
Ba Sista Yabo. Ni fa yar uwarki ce. Idan kina son in taya ki aiki, ai sai ki fito kai tsaye ki gaya mu.
Ọmọdé ni ẹ, yaro ƙarami ni ẹ, da sai mun gaya misi abun da zaki yi a gida. Ah, ó mọ̀ ṣeun o. Ah, Ọlá mọ̀ gbìyànjú. Ọlá ba ƙarami haƙuri Ọlá ya yi da ke ba. Wallahi. Ah, Ọlá ya yi haƙuri sosai, ya yi ƙoƙari. Wallahi. Ah, òótọ́ ni, ó gbìyànjú o. Ó káre, Ọlá.
Alawiya, ki yi haƙuri. Insha Allah za a gano inda kuɗin nan yake.
Allah ya sa, Gimbiya. Dan idan ba a gano kuɗin nan ba, mun shiga uku a gidan nan.
Insha Allah ma za a gano inda suke. Ni so nake in yi wa inna magana, amma ban san ta yaya zan bullo mata ba.
Haba Gimbiya. Ita inna ai ba ta da damuwa. Komai ya riga ya wuce a wajenta. Dan da baba ya fita ma na ji tana shara a tsakar gida. Ki je kawai ki same ta.
To shikenan, bari in je in gani.
Alaikum. Aminu alaikum salam. Inna? A'a. Gimbiya, na Amina? Ya naga kina ta fara'a, ko wani labarin aka samu a garin nan?
Wallahi ina na zo in sanar miki ne ina son siyan fom don in sake rubuta jarabawa.
A'a. Wace jarabawa kuma zaki sake rubuta?
Jarabawan private WAEC in ke son ƙara rubutawa. Idan na yi sa'a na samu scholarship, hakan zai bani daman ci gaba da karatuna.
To dama banda jarabawa ƙarshe da nake ji a bakin Alawiya, akwai wata jarabawa kuma daban?
Private WAEC ɗaya ne jarabawan ƙarshe. Bambanci dai shine shi private WAEC na manya ne masu son ci gaba da karatu.
Lallai Gimbiya kin shigo daɗin kowa da ƙafar dama. Yanzu kin samu kuɗin zana wannan jarabawar haka?
Ina kenan, bari jan kammala ayyukan da ke gabana. In an jima zan je ni gidan Malam Habu, ya min ƙarin bayani inda zan sayi fom ɗin. Bari in je.
Sister. Haba sister. Ni fa ƴar uwarki ce. Idan na miki laifi ai ba haka zaki mu magana ba.
Bambo da ke sai mun gaya misi abin da ya kamata su yi. A. Kina so ki bata rayuwa na si kwata-kwata kenan. Bari mu gaya misi abin da muna so ki sani yanzu shine. Wannan zaman banza da kina yi a gidan nan ba zai kara miki komi ba fa. Ya kamata ki tashi ki nemi sana'a yi ko kuma ki nemi yadda za ki koma gida mai gida nasi. Saboda na gaji fa. A ìwọ náà kúkú mọ̀ bí mo ṣe ń jágún lọ jágún bọ̀ láti ká tó jẹun. Ya kina so in yi? Kina gani yadda ina yin wahala kafin mu siya abinci. Babu mai gida mana. Èmi mo ń ṣe gbogbo ẹ̀. Ah.
Haba sister Yabo. Dan Allah ki hankuri. Yanzu in na bar gidanki nan ina zan je?
Èmi ò kore rẹ̀. Ban kore si ba o, ina gaya misi gaskiya ne. Gaskiya ina gaya misi, ba kore si yayi ba.
Please sister Yabo, to dan Allah ki taimake ni mana. Mu kara zuwa wurin Olabode kila ya yafe ni ya mai da ni gidan shi.
Èmi Ìyábọ̀, ọ̀dọ̀ Ọlá. Ni ba zai tafi gida Ọlá ya ba si hakuri ba, saboda ko ya ba si hakuri ba za ki daina hali nasi ba. Saboda haka ma na gaya misi, na cire hannu a magana nasi kwata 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 kwata. Mo ti yọ hannu tèmi, ki je can ki karata. Ki karata o.
Sister Yabo, ẹ jọ̀ọ́ now. Sister.
Ya Ubangiji Allah, Allah domin kai ne mai jin ƙai, Allah kai ne mai rahama. Allah ka bayyana min kuɗin nan nawa. Allah na yi tawassuli da bayan ka salihai. Allah na yi tawassuli da sunayen ka ɗari ba ɗaya. Ya Ubangiji Allah, wanda ya ɗaukar min kuɗin nan, Allah ka bayyana min shi. Allah kuɗi na su fito domin jin kanka da tausayin ka ya Ubangiji. Rahamanka da jin kanka ya Allah ka Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Masha Allah. Malam.
Me ya faru?
Ga dumaman naka.
Dumame me? Dalla jacan. Kyara babba kai giwa wake jin kaurin bera. Iye, ana tukuri wake magana dumame. Iye, wala sai kusa hawan jini ma ya hawa mutum.
Dan Allah malam kai haƙuri. Wallahi tallahi malam.
Rufe man baki Ladungo. Ladungo. Ladungo.
Na'am malam, ina jin ka.
Kina ji na?
Eh.
Ladungo, kulelan kulelan ku. Alƙur'anin Ubangiji ku je ku fito min da kuɗin nan nawa. Allah, Alƙur'ani Allah. Ko kuma wallahi in zazzalo harshen nan nawa. Allah, in dinga zazzaga, in dinga zazzaga tsinuwa, in dinga zazzaga tsinuwa Ladungo. Kitan Alƙur'ani dole na tsine ma da wannan harshen nan. Allah, Alƙur'an mutum ba zai kai labari ba.
Malam, insha Allah kuɗin nan zai zo. Zaka ga kuɗin ka malam.
Yanzu na ci zance. Yawwa, Ladungo. Kin gane ko? Kin san duk tsawon zaman da muka yi da ke tsawon shekaru. Na san ba ku yi man irin wannan wasan, kin gane ko? To da Allah in dai wasa ne. Ba na zo ana min wasa. Da kaso 4 cikin 5 na rayuwata, ko ba gaskiya ba. Saboda kada Allah a fito man da kuɗin nan na, kin ji ko Ladungo? Yawwa.
Kuma yau shekara nawa muna tare da kai malam. A tsawon zaman mu da kai baka taɓa neman kwandalar ka ka rasa ba malam. Sai yau zan fara maka ɗan ɗauke ɗauke.
Alƙur'ani Ubangiji daga nan ina miƙa.
Alƙur'an wajen malami zan tafi ya ɗauko Ƙur'ani izi 60 cif cif, rubutun hannu, ba bugun kusa ba, alƙur'an rubutun hannu wanda malami tsarkakakke ya rubuta shi, shi zai je kewaya shi. Alƙur'an duk wanda ya ɗauki kuɗin nan, Allah in ga miki, Allah sai ya fashe fas. Allah ko kuma sannan Allah ko kuma in sa ai manya sun mai fikafikai da kuma yasin mai kulkulkul. Allah ta haukan wannan wanda ya ɗauka mun kuɗin na.
Na yadda ka je wurin malami, ba yasin mai fuka-fiki ba, ya maka yasin mai dawa. Idan ya so duk wanda ya ɗauka ta faɗa mishi akan, tunda dai baka yadda da ni ba.
Abin da kike faɗa ke alƙur'an za ku gani yau, Allah za ku gani.
Ṣé máa sọ fún ẹ kó má padà wá ilé mọ́? Menene kana yi a nan? Na gaya maka ka daina zuwa nan gida.
Please Ola, don Allah ka bani minti 10. Ina son magana da kai, please.
Yanzu customer suna jira na office.
Haba Ola, wannan ba magana da zamu yi nan ba.
Son to ko menene ke gaya mun nítorí pé sauri nake.
Let's just go inside and talk, please. Ẹ jọ̀ọ́, má bínú. Ẹ jọ̀ọ́.
Alƙur'an ba za ta yi yau Allah tabɗi jam.
Hajiya Dela amarya.
A'a, dan Bayero manya.
Sana Hajiya Dela ya taro kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sannu ku da ƙoƙari. Ke to ga wannan.
To, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya.
Tab. Lalle yau za a yi juye ban ƙwarya ta alƙur'anin Ubangiji. Yau ba. Wayyo Allah na. Tab. Lallai.
Dakata, Dakata, dakata.
Malam Kabiru. Ango, ango. Na Delu ba, ba da kanka a sare. In ka je gida ka ce Delu kan ya faɗi. Ya aka yi ne? Wai waye taɓo ka ne?
Dakata in baka guri ka zauna. Haba angon Delu.
Dakata. Ni bara na koma daga can. Na ba shi kun zama. Na ga yau angon naki uwa da tafiyayya ya zo.
Eh, a hankali mana. Zauna a hankali.
Ke da luwa. Da wani garjejen ƙato kike magana? Ina jin kiran gurin. Ye? A hada saka masa fuska ma ina jin kina kiran sunansa. Yanzu haka ma kin mai dariya.
Ango kenan. Kishin me kuma zaka riga kai bayan an riga an shafa mana fatiya kuma?
Ni ba ban ɗauki wannan lamarin da wasa ba. Ye? Ta ya za a ki fito bara kuma ki zo ki rinka saka wa mazajen waɗansu fuska kina musu fara'a, yanzu aka yi irin ɗan farin nan kina musu irin naku na mata. Ye?
Me kake nufi?
Abin da nake nufi shine a'a, ki tashi ki tare kawai bakin ki alaikum, ni ba na aure ki na biya sadakin ki ba ne a dan ki rinka fitowa bara. Ye? Ta gidanku na biya ka ce wannan kin fito bara. Ashe kina nan.
Tsaya daga nan Malam Kabiru. Baka isa ka sa min takunkumi ba a halin yanzu.
Kamar yaya? Ye? Ni fa mijinki ne na aure, na biya sadakin ki. Sai kuma me?
A hayye, a yirri, to dan ka biya sadakin aure na sai me? Kana ciyar da ni sau uku a rana ne? Eh?
Akwai wani sharaɗin ne bayan biyan sadaki? Ye? Ke ni fa ban yarda da in sai rogo ai man gyara da dankali ba. Allah ba zai yiwu ba.
To ka sake tunani. Baka zama cikakken mijina ba, har sai ka cika sharuɗan nan da na gindaya maka.
Akwai wani sharaɗin da ya wuce a ka biya sadaki?
Au, har ka manta magana da muka yi kenan ko?
Ha'a. Me ya faru kuma na ganka a keke?
Wallahi na gaji da driving ne. Kawai na kinkimo wannan tsohon keken na ce bari in fito in zagaye gari.
Yayi kyau, wannan girman kai naka yana burge ni.
Mene mene mene?
Na ce yayi kyau.
To ina zaki je yanzu na ganki babu roban meat pie?
Gidan Malam Abu zan je ne.
Wane ne ko Malam Abu?
Malamin makarantar sa Aminu, Alawi ta haɗani da shi akan in je gurin shi zai mun hanyar siyan form na private WAEC.
Gaskiya na ji daɗi da wannan ci gaban da aka samu. Ina taya ki murna kuma Allah ya bada sa'a.
Na gode.
Bari in sauri in je ni saboda kar ya fita.
Eh, amma kin san za a yi? Kawai ki ɗane kan kariyar nan kawai sai in kai ki.
Kai, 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 ka rufa min asiri dan Allah. Bari in sauri in je ni kar ya fita.
Na rantse da Allah ba zan tare a gidanka ba sai da kayan ɗaki. Ehe.
Haba Deluwa. Har kin na farke, alƙur'an kin na farke Deluwa. Deluwa, ni kana ba alƙur'an ba cikin ƙaramin tashi hankali nake ba Deluwa. Duk abin da ni ba na tsohuwar na tara. An zo dare ɗaya an man ƙarƙaf an tungulta ni.
An kwashe kuɗin da ka tara shekara da shekaru?
Ƙarƙaf aka yi man.
Cabɗija.
Ba ni ka tsuntsu ba ni ka tarko alƙur'ani Allah.
Ni da nake sa ran aikin hajji a banan nan, ga kujera ta ga taka, sai kuma ka zo min da wani zancen cewa wani an kwashe maka abin da ka tara? Cabɗija.
Deluwa, yadda aka dama haka za a sha. Kin gane ko?
To wallahi ba zai yiwu ba. Sai ka siya min kayan ɗaki kuma sai ka kai ni Maka. Ehe, ba zai ta taɓa yiwuwa ba.
Deluwa!
Ka ga tafiyata, in ka shirya sai ka biyo ni.
La haula fi sha'atin. Deluwa!
Ke Larai, taso mu tafi bakin kasuwa, rana ta yi.
Haba Deluwa!
A can za mu samu na annabi.
Amana bata ce haka ba fa. Iye? Deluwa! Ya baki ba haka?
Ina wuni, malam?
Lafiya lau. Na gajiya.
Na san baka gane ni ba ko?
Eh, hakika ban shaida ki ba, ki haƙuri.
Ni ce 'yar gudun hijira da ta sauka a gidan su Alawiya, 'yar gidan Malam Kabiru Makaho.
Oh, wato gidan su Aminu ko?
Eh, ni ce.
To, ai yau baki zo da goyon ba.
Na bar shi a gida ne.
To, me ke tafe da ke?
Wala. Na san cewa na yi maka laifi. Na san cewa na yi betraying trust ɗinka. Amma don Allah, ka bani second chance. Duk dokokin da ka saka ba gidan nan, I promise I will obey. Ba zan sake barin Solomon ya zo gidan nan ba wala.
Stella, ni ba zan raba ka da yaronka ba. Za ka iya zuwa gida da yake ka duba shi, amma ban yarda ka kawo shi nan gida ba. Har yanzu ina son ka. Ina son zama da kai. In ka tabbatar za ka iya cika alkawari da ka ɗauka.
Thank you very much, Ola. Thank you. Thank you.
It's alright. Yanzu ni zan tafi aiki.
Malam, dama ina so rubuta private WAEC ne. Kuma ban san yaya zan yi ba.
Masha Allah, ina taya ki murna. Allah ya bada sa'a.
Amin.
Muna da women center a nan garin Daɗin Kowa, babban masallacin Juma'a, cibiyar da take kula da ilimin manyan mata. A nan ne za ki sai fom ɗin. Dukkanin wani bayan da ke buƙata, akwai Madam Jummai, ita ce in charge. Za ta yi miki cikakken bayanin da zai gamsar da ke.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. To malam, ni zan tafi gida.
To madalla, Allah ya kiyaye.
Gaskiya Stella, ọmọ ní lucky. Samu kina da sa'a sosai. Samun mai gida kamar Ola naki, yana da wuya a wannan lokaci.
Na san da haka, sister.
Kin san da haka shine kina mishi wulakanci. Eh? Ya kamata ki gyara hali naki fa. Saboda na tabbata mata da yawa suna roƙo Allah ya ba su mai gida irin naki.
Sister, wani lokaci ba da son raina nake mishi haka ba. Amma tun da na rasa Abiola, sai na ji gaba ɗaya babu abin da nake so a duniya na kaman zauna da ɗana na kaina.
Ki daina kuka mana. Ki gode wa Allah, kina da yaro Solo.
Amma sister, Olabode baya son Solomon.
Eh eh, kò yá jẹ́ bẹ́ẹ̀. Olabode ba wai baya so yaro nasi ba. Olabode ọkùnrin ni. He's a man, he has to be jealous mana. Ó yẹ kó jowú. Amma kin san mutumin kirki ne.
Na san da haka, sister.
Ya dai, tunani me kina yi haka?
Har kin tuna min da maganar Solomon.
Yeye. Kin san da yake ne?
Na san da yake mana, sister. Amma da wani ido zan ɗauka in kalle shi bayan da abin da Olabode ya yi mishi? Na ma kasa zuwa gidan. Kuma na kira shi ma bai so ya ɗauka wayana.
Za ki ƙara tafi ne o.
Ina malamin naku yake?
Malam Kabiru.
Malam.
Malam Kabiru, lafiya?
Ina fa lafiya?
To, zauna, zauna, zauna. Zauna. Yauwa, ga waje, zauna. Bismillah, yauwa. Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai Allah na. Malam.
Malam Kabiru, lafiya na ganka haka?
Malam, ka bari. A yashe ne ya zo ya yashe ni.
Kwantar da hankalinka, Malam Kabiru.
Ina maganar kwantar da hankali na ta
Yi mun bayani a tsanake. Me ya faru?
Abin da na tara, algafata malam, tsawon shekaru 20 da wani abu ina faman bara, zafin rana, ruwa ya daka, a kama a ɗaure saboda bara, wai ina tattarawa in je yin aikin haji, an zo an wawushe su, an kwashe min su, an sace, malam ba.
Malam Kabiru, wani irin taimako zan ma?
Saboda haka abin da nake so da kai malam, dan Allah, dan Annabi, ka je ka ɗauko Ƙur'anin da na marigayi babban liman na Daɗin Kowa ɗin wanda ya rubuta da hannunsa, algafata malam. A zo a kewaya shi, ko kuma ka ja man Yasin mai fika-fikai, ko kuma Yasin mai kulkulkul, ta je ta runduma ta faɗa kan wannan ɓarawan, ta yi kaca-kaca da shi, ta yi fiji-fiji da shi, ta tarwatsa shi matsiyaci.
A gaskiya Malam Kabiru, ni bana irin wannan aikin. Shawarar da zan baka shine ka je ka roki Allah. Mu ma nan za mu taya ka da addu'a. Allah ya bayyana ma kuɗinka.
To malam, roƙon Allah shi zaka ga mu kullum roƙon Allah nan, shan maganin nasara ina yin sa. Ye? Na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ni abin da nake buƙata kawai dai a gaya min, a bayyana min ɓarawon nan wanda ya saci kuɗin nan kawai in san shi. Ɗan bakwala uba.
Gaskiya Malam Kabiru, ni ba malamin tsibbu ba ne. Don haka kai can kai gaba, ka je ka nemi boka ya ma wannan aikin. Ba na yi.
To shikenan. Eh, zan je in nema ɗin.
Eh, dama ta ai rufa ma asiri muke ko kuwa? Karatun naka a ina ka je ka yi shi? Ye? In ma banda tsautsayin ta kaba auren shi daɗe, me zai kawo ni wajenka? Ye? Amma malam, alƙur'an da na za ka ne da ban zo wajenka ba. Ni za ka ga wannan magana? Wayyo Allah.
Kai ne kake tsorata naka.
Yaya ne kana tsoro-tsoro haka?
Ka tsorata ni wallahi.
Shekara naka nawa kana yin wannan thinking thinking? May this thing no catch you.
Kai dai kawai ka share, ba za ka gane ba Timo. Ba za ka gane ba.
Ka sani bana nan, so na zo ne ina so in ga abokina. Where him dey? I want to see Naziru.
Ko baka san abin da ya faru da Nazir ba?
Menene ya faru with Naziru? You know, na yi wani long journey ne, so I just came back. What is going on?
Ai Nazir ranar bikinsa 'yan sanda suka zo suka kama shi.
What? Eh? On his wedding day? Ah, don't tell me cewa this case nasu with Alawiya never finish.
Wannan case ɗin ai ya riga ya wuce. Kaga, yanzu haka babu wanda ya san inda yake.
Ban gane ba. Kamar yaya ne ba ku sani inda an kai shi ba?
Kaga, yanzu haka baya hannun 'yan sanda na Daɗin Kowa. Yana hannun 'yan sandan farin kaya.
I remember akwai wani guri da ana jira nawa. I have to go now now.
Yanzu yanzu kuma? Ka ɗan tsaya mana mu ɗan tattauna.
For where? No need. No need.
To kaga, ka bani ko number waya ka ce mana. In so in case.
Phone.
Eh.
Phone nawa ya faɗi. Ya yi scattering. So I never do anything. No worry. With time, zan samo maka phone number nawa, I will give it to you.
Yanzu ba ka da waya, Timo?
You won't understand.
Shikenan. An mai da ni wato saka tafi yadda da nan rana zafi inuwa kuna. Ye? Ha kawai. Ye, ba inda mutum zai je, ya je ya ɗan samu ɗan wani sauƙi sauƙi. In wani ya dungure ka ta nan, wani ya je ya dake ka ta nan gurin. Saboda
Malam Kabiru.
Murawa nake ja ka, wace ce ne?
Ai Habiba ce.
Ah, Habiba manyan mata. Eh, Allah sarki, daga ina?
Dama kaga ina son in ganka.
To.
Sai kuma Allah ya haɗa mu kicibis da ni da kai.
Wala dama ni ma ina so mu haɗu, kin gane ko? Da Allah ki duba irin tijara da terere da Aminu yake taiman Delu, Deluwa, ko ba gaskiya ba? Saboda Allah yanzu abin da taiman ɗin nan akan titi a gaban jama'a, saboda Allah ya dace? Saboda Allah fa.
Malam Kabiru kenan. Yanzu dai duk ba wannan ba. Maganar da nake son na yi da kai daban.
Kin san Habiba Lau, in ba ɗaga murya kika yi ba, kin san kunne na na gudun nan ba ji yake sosai ba tun zamanin da wani jaki auriki ya harbe ni a kunnen, tun daga lokacin abin ya zame man dai garan ga kamata.
Abin da nake nufi a nan shine, kaga dai Delu ta nuna alamar ba son ka take tsakani da Allah ba.
Wohoho, wohoho.
Shi isa na hanga, na hango, na ce bara na same ka Malam Kabiru. Me zai hana mu rufa wa juna asiri ni da kai? A ɗaura mana auren nan ni da kai.
Dawa! Dawa!
Da ni ɗin.
Haba, haba Habiba, haba, haba Biba. Giwa ko ta lalace ai ta fi ƙarfin kwando 10. Me zan yi da ke? Duk da gani na da kike gani haka dunkun durin ba gani nake yi ba. Alƙur'an ki taka, ina gaita ki gidana, ki taka tinkan tinkan, ki je ki ga irin matar da na ajiye. Allah.
Ni ɗin?
Ke ɗin. A, in ba da malinta zunubi, me zan yi da ke?
Ai kuwa ni na fi ƙarfin ka ce min me za ka yi da ni. Duk da baka gani wallahi na san ka san dai na fi Delu cogal ɗin taka. Komin lalacewar 10 wallahi ta fi biyar albarka. Har za ka ce me za ka yi da ni? Banda ma abuna ni me zan yi da makaho?
Hello? Kana ina ne?
Ina so in ganka yanzu yanzu, akwai magana ne. Okay, 15 minutes. Zai zo yanzu yanzu.
Na rantse da Allah Biba baki da mutunci. Me ya gamin ki da Malam Kabiru Makaho? Eh?
Ke Delu, saurara. Wace irin tambaya ce wannan kike mun?
Na ga sai wata kwarkwasa kike yi masa. Me kike so da shi, eh?
Amma dai sanin kanki ne wallahi ko da mazan duniya sun kare ba abin da zan yi da Kabiru Makaho. Ga maza masu ido da jini a jika, ban saurare su ba sai wani Kabiru Makaho. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Wannan ai sai ke, ni ina zan kai shi? Kike wani haya gaga.
Ai in ungulu ta biya muradi, zabuwa ta tafi da zananta. Ina dai gargaɗinki, hawainiyarki ta kiyayi ramata. In ba haka ba kuwa za mu kwashi 'yan kallo da ke, ina gaya miki. Ehe.
Delu.
Ina jinki.
Wai ke miye matsalarki? Me ke damunki, Delu? Ɗazu-ɗazun nan fa ni da ke, ke da kanki kika ce mun babu ke babu Kabiru Makaho. Sannan dan yanzu kin ganni da shi, nan da nan sai ki sauya? Miye matsalarki?
Na dai gaya miki, ahir ki fita daga idona. In ba haka ba kuwa, ki je can ki fama da kanki, kin ji? Ki ƙyale min angona. Ehe. Haka kawai? Na me? Kare zai bi liman.
Oho dai, kya ji da shi. A tafi can aje ana cogala kafa cogal, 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 kullum haka zar cogal, cogal, cogal ana cin cogalawa can.
Na ji. Na riga na samu damuwa.
Madan Stella.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Lale. Sannu da zuwa. Ke ce a tafi. To sannu da zuwa.
Sannu.
Lale, lale.
Yawwa.
Ga wurin zama ma.
A to kaka, na gode.
Bari in kawo miki ruwa.
To kaka, na gode.
Yawwa. Bismillah.
Da wahala haka kaka.
A'a, haba, ruwa ne.
Na gode.
Ɗanki ne ya sa ni daka barkono. Mai ɗan wake ne mana. To na duba ba mu da barkono ya ƙare. Ɗanki ya ce ba zai ci ɗan wake ba sai na daka masa yajin.
Ina Solo ɗin yake?
Na aike shi.
Ok. Na san har yanzu yana fushi da ni ko kaka?
Wanda ɗan ne zai fushi da mahaifiyarsa?
Kaka, dole ya fushi don gaskiya na yi mishi laifi.
Ko? Ɗan lele, ka dawo?
Solomon. Solomon.
Ni ki rabu da ni, ba na sa in ganki.
Solomon.
Ɗan lele.
Solomon.
Ɗan lele. Kai.
Ya Allah. Murmushi me kike haka?
Ina karanta littafi na Free Basics.
Littafi wani iri?
Sunan shi Queen of Soweto.
Duk a cikin Free Basics ɗin? Ga tawa waya, ni ma ki buɗe min wannan shafin na Free Books ɗin nan, don kin sani da son karatun littafi.
Kin katse min karatun da nake yi. Ga yinda zaki, abu ne mai sauƙi, ki danna *141# Ki danna 4 domin shiga shafin Free Basics. Da zaran kin shiga, ki buɗe ɓangaren littattafai kyauta, akwai abubuwan da ake iya karantawa. Ga Mistress of Magic, Plane of Paradise, Romeo and Juliet da dai sauransu.
Ƙawata, na zama 'yar gayu.
Ladungo. Duk wata fitina da duk wani masifa da ya taso a gidan nan, alƙur'an duk abin da ya same ni, Allah ke ce, wallahi ke ce sila, ke kika jawo.
Yanzu malam, tsakaninka da Allah, babu ranar da zaka shigo gidan nan da magana mai daɗi. Ko yaushe malam sai dai ka shigo da maganar da zaka tayar min da hankali.
Wato ma ni ne ifiritu dan shedan ko? Ni ne ifiritu ma da waken alzi, ni kike ga mu wannan.
Wannan ba daga baki na ka ji ba.
Ladungo, kin cuce ni, alƙur'an kin sabauta ni. Eh, an sabauta ni, Ladungo.
Malam, me kake nufi da wannan magana?
Baki ma gane abin da nake nufi ba? Ye? Ba a ɗakin ki ba ne aka zo aka man karkab, aka man surun bahana, aka kwashe man kuɗi ga baki ɗaya. To alƙur'an bari ga miki nan gurin da taka tinkan tinkan. Allah na je wajen Malam Hassan kai. Malam Hassan, wayo Allah na. Wai mai bako baya tausaya manya manya sai ɗin da na sanya shi. Wai shi ga Allah. Man na san wai shi kenan sai ka mai min wa'azi. Wai maimakon ya je ya ma ɓarawo abin da Allah ya haramta. Ai ma ɓarawon wa'azi ya mai domin da kuɗi na, wai ni yake wa'azi wayan haƙuri. Ina lillahi wa inna. To alƙur'an ba za ta yi ba Allah. Wayo Allah. Ni kabir maka. An sabauta mu. An sabauta ni alƙur'an. Ya Allah. Amma kundungul.
Malam, dan girman Allah ka yi haƙuri ka yi shiru malam. Kaka tara mana mutane a cikin gidan nan. Dan Allah.
In ji shiru, a taɓa da in ji shiru ko? To in tare jama'ar mana, ye? Tsoron ban wani ke ji? Ye? To alƙur'an bari in ga miki Ladungu. Kin san Allah? Kin san Allah? Alƙur'an cikin ko dai a maido mana dukiya ta ko kuma Allah in ka so na bara wannan Allah wajen boka. Alƙur'an sai an tarwatsa shi, an yi kace kace da shi, an yi biji biji da shi, dan ban tanku ba.
Malam, dan girman Allah kar ka daka ta wannan matsibbatan. Dan Allah kar ka shiga wannan harkar malam.
Ni fa na gaya maki Ladungo. Dan mai san kansa da arziki alƙur'an Allah ya maido mana dukiya ta Allah ko kuma duk abin da ya biyo ba wallahi ya bar ba me ina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Ladungo.
An ce baki da lafiya, hawan jini ne.
To ya zan yi alawu ya zan yi ya zan yi.
Yakubu, kar ka bijirewa mahaifiyarka, ka san cewar aljanna kana ƙarƙashin tafin ƙafarta. Kuma ka sani tana neman sulhu da kai ne, shi yasa ta zo gida ta same mu.
Wai ni ka kake ƙyale ni mana in yi rayuwa ta, ƙyale ni in yi rayuwa ta mana wai. Da na rayu ma balantana yanzu ma da na girma.
Kan in sake jin wannan maganar a bakinka. Ka shige mu tafi gida. Ka shige mu tafi. Shashashen banza, shashashen wofi wanda bai san abin da yake yi ba. Ka kiyaye ni.
Ɗan lele, bari in gaya maka gaskiya, har in ba za ka bi mahaifiyarka ba, to zan cire hannuna daga kanka, ba ni ba kai.
Haba kaka Tabawa, haba dan Allah. Ya za a ki ce za ki cire hannu a kaina bacin kin san duk duniyar nan ba ni da wadda ta wuce ki?
Ba komai, Sallo. Ba zan taɓa zama sanadiyar rabuwarka da kaka Tabawa ba. Kaka, zan tafi.
Haba, haba Madam Stella, ki zauna ki sasanta da ɗanki.
Hello?
Gimbiya, me ya faru?
Ba komai.
Ya na ji muryanki kamar kina kuka?
Mura nake.
Wace irin mura? Bayan a ɗazu muka rabu da ke muryanki garau.
Girki ne cikin hayaƙi ya jawo hakan.
Kash, ya ba kira na zo na taya ki ba.
Wallahi Hadar kana son jin magana. Lafiya ka bugo min waya haka?
Eh, na bugo ne don in ji da ku kare da Malam Habu akan maganar form ɗin.
Ba wata matsala. Ya kwatanta min inda zan samu fom ɗin.
Okay, that's nice. Abin da ya sa dama na kira ki kenan.
Ma na gode.
Solo, na yanka shawara barinka a nan wurin da kaka Tabawa. Amma zan ɗauki duk responsibilities naka. Zan sa babanka ya ɗauka. Daga kuɗin makarantanka, abincinka, har da kayan sawa.
A'a, yanzu kake ɗan lele, ɗan gatan mama Stella.
To, amma kaka, zan diga zuwa nan wurin lokaci da lokaci ina ganin sa.
Alhamdulillah, yana da kyau.
To, ni zan tafi. Ko za ka iya raka ni?
A dawo lafiya. Tashi ka raka ta. Allah kiyaye, za ki tafi. To mun fa gode. Allah saka da alkhairi. Madalla, madalla. Ki gaida gida.
To, za su ji.
Ki gaida gida. Yawwa.
Ga 2000 naira. Ka riƙe kamun je wurin babanka, in je in dawo.
Mamsi! Kai,
To mu je ka raka ni in je in samu keke napep.
I don't know.
Sister?
Ah, har kin dawo?
Eh, na dawo, sister.
A'a. Ki ce kin shirya da Solomon asi kenan.
Eh, mun yi resolving case din o.
Ah, ọpẹ́ o. Ah, har kin fara tunanin yadda za ki koma gida abi?
Eh, sister. Ni ma ina son koma gidan Olabode. But ina son resolving case da Solomon da Mr. Patrick. Kin ga in yayi signing agreement din, at least I will have peace of mind.
To har yaushe za ki koma gida kenan? Har yaushe? Ba muna magana da ke ba?
Sister, ki hankuri ki dan bani time.
Gimbiya.
Na'am, inna.
Ina so mu yi wata magana da ke.
Ina jin ki, inna.
Gimbiya, ki dubi girman Allah ki faɗi gaskiya. Tun da kika zo gidan nan, na taɓa nuna miki wata ƙyamata ko kyara?
A'a.
Na.
Ina haɗa ki da girman Allah da darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna, me ya faru?
Gimbiya, ki taimake ni. Ki taimaka min da neman zaman lafiya na da kwanciyar hankali na a gidan nan, Gimbiya. Ki tattara kuɗin malam. Ki mayan masa ba tare da kowa ya sani ba. Na ɗauka miki alƙawari, Gimbiya. Babu wanda zai san maganar nan. Daga ni sai kuma ke, sai kuma Allah da ya halicce mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke dalla malama, ki fito da baban kuɗinsa, kowa ya huta a cikin gidan nan.
Allah ya maki albarka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Anya Malam Kabiru alkawari ya ce haka?
Binta, kin tashi? Binta, waye ya taɓa mun ke ne ke ta faman fushi?
Ka ji ka. Kai ka ce wa'yansu yara, ni wallahi ka sa na ji kunya.
Abin miji, kada a yi wa miji ukuba da yunwa. Mace mai hana miji abinci ba mace bace. To kada kai bincike, ka tausaya masa kawai.
Ke Deli, dakata, daddawa sarkin aure. Ni za ki gaya wa aure? Da dai ban taɓa yin auren nan ba, sai ki faɗi haka. Amma ni ba irin namijin da ban gani ba.
Nan gani nan bari sadakin agalawa. Kuma kya gama bakin cikinki a banza an yi wa daladin.